Ina nan a bakin gate ɗin gidan gwamnati, ba inda zan je har sai na samu damar isar da saƙona wurin mai girma gwamna. Ba inda zan je, ko da kwa zan shafe sati ko wata ko shekara, ina nan.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.
Sunana Lawan Habibu daga Dutse, jihar Jigawa, wadda yau tattaki daga can garin Jigawa har zuwa Kano domin ganawa da mai girma gwamna jihar Kano. So abin da ya sa ni wannan tattaki, kamar yadda na faɗa, a wasu dalilai ne ƙwaya biyu. Na farko, irin karamci da shi mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yake da shi, da kuma mutunta da karrama ɗan adam. Wannan shine dalili na farko da ya sa ma na yi wannan tattaki, a cikin dalilai biyu da nake da su na yin wannan tattaki. Wancan dalili kuma dalili ne wadda sai gani gashi nake da niyyar bayyana wa duniya dalilin, kuma dalili ne ma mai ƙarfi. Kuma wannan tattakin na yi shi ne saboda ƙauna ƙwarai da gaske. Gaskiya ban samu wannan sanarwar ba, don da na samu wannan sanarwar da na san abin da na yi a kai. Ban ma samu wannan sanarwar ba sai da ma na shigo cikin garin Kano. Kuma da yawa wasu sun kira ni daga jihar Jigawa wadda suke aka abokanaina. So amma sakamakon rashin samun masada mai kyau, ban samu waya cikakkiyar waya da su akan wannan information ɗin ba. Sannan kuma babu wanda ya kira ni daga nan Kano ya sanar da ni, har sai da na zo ƙofar gidan gwamnati nake samun wannan labarin. So wannan shine dalili. Ban samu labarin cewa mai magana da yawun gwamna ya ce in dakata da wannan tattaki ba wadda na fara yin sa. Ban samu wannan labari ba gaskiya har sai da na shigo cikin gari Gaya. Amma da na cinye tafiyar daga misalin ƙarfe 5 na asuba na fito daga birnin Dutse, na iso a Gaya ƙarfe 9 na dare, ko in ce 9 saura. Ruwa ya tsare ni a Gaya, na ci abinci, na yi abin da na yi, na ga ƙarfe 10 haka da ɗan kayuka, na ga to me ma zan tsaya na yi? Ban tsaya a Gayan ba. Bayan wannan abubuwan da na yi, kawai na kama hanya na to. Kafin 12 na zo ni wannan gadan nan na Wudil under bridge.
Yaya tafiyar ta kasance a kafa daga Jigawa zuwa Kano?
Gaskiya tafiya ce mai tazara, don na shafe tafiyar kilomita 111 tun daga birnin Dutse, jihar Jigawa, har zuwa cikin garin Kano. Na sha wahala sosai a hanya. To amma ni duk ba wahalar na hanga ba, ƙudurin da na sa a raina na sai na zo ni wajensa shi ne ya yi tasiri har ya sa ni ban ga doguwar tafiyar ba ma. Kuma na sha wahala tsakanin birnin Dutse zuwa Gaya, kamar yadda take da nisa tsakanin Dutsen jihar Jigawa zuwa Gaya. Na fi jin tafiyar a nan, amma nan da nan sai na gani na ma bayar zai ɗauke ni kwana ɗaya daga nan Wudil zuwa cikin garin Kano. Sai na ga ashe ba haka ba ne. Sai na ga tafiyar na shiga a cikin wannan gadan ma, ƙarƙashin gadan ta sama na shiga, na kwanta na kwana wajen ƙarfe 12 na dare, ƙarfe 5 na asuba na tahi na ci gaba da tafiya. To tazarar tafiyar gaskiya daga Wudil ɗin ma, ko in ce daga Gaya zuwa Kano, ba ta da nisa sosai. Na riga da na cinye ta.
Akwai wani haɗari da ka game da shi a hanya?
A hakikanin gaskiya babu wani haɗari da na ko na fuskanta a hanya, ko na matsalar tsaro, ko a duk babu ko ɗaya.
Bayan ka zo ka iso jihar Kano, me ya faru?
To bayan na shigo jihar Kano, babban birni, na tafi kai tsaye na tafi daman gidan gwamnati. To da na tafi gidan gwamnati, a nan dai ba a bar ni na shiga ba. Na tsaya a bakin gate, jami'ai suka tsayar da ni a bakin gate, na bi umarninsu saboda su ma aikinsu suke. Na tsaya har ƙarfe 6 na yi magariba a nan, aka tsinke da ruwa, har baya aka ɗauki ruwan nan, duk ina na ruwa ma ya jijjiga ni. So amma duk ban kawo nan wani abu a raina ba har baya wajen ƙarfe 10 ma na dare. So haka dai na haƙura, na je na nemi makwanci na kwanta. Yau ma na ƙara tashi, na ƙara komawa ƙofar gidan gwamnati. To har yanzu dai babu wani labari, an tsare ni a bakin gidan gwamnati.
Ba su bani na shiga domin isar da saƙon da na tako tun daga dutsen jihar Jigawa zuwa Kano, ba a bani na isar da wannan saƙo ba.
Yanzu me kake so?
To, yanzu abin da nake so shine abu ɗaya. Ina so mahukunta da makusanta na mai girma gwamna da su isar min da saƙona. Ni dai ina bakin gidan gwamnati, ina jiran a sallama a mun iso domin gabatar da abin da zan gabatar domin in koma jihata da na fito.
Nagari na kuwa.